Daga Benin sai na te Togo, na shiga Lome kenan. So
Ya kaga birnin Lome da kuma wasu abin darasi ga mutanen Najeriya?
Idan ma gaskiya Lome, ka san ɗaya daga cikin abin da take tamaka da shi ne wannan tashar jirgin ruwa ɗin. To na ga wannan tashar jirgin ruwan tana na, sannan kuma na ga Hausa gaskiya sosai a cikin Lome. Hatta hotel ɗin da na sauka akwai wani mai soya, mai gasa na mai tsire da balangu, shi ma Bahaushe ne amma dai ɗan Nijar ne. Kuma na ga Hausa mu da yawa suna a caɓa a cikin Lome. Ne mamaki, ban taɓa tsammanin cewa Togo akwai Hausa da yawa ba kamar wannan karan. So kuma wani abu da na fahimta da shi a ƙasar Lome ɗin shine na fahimta akwai jami'an tsaro kusan duk in kai taya kaɗan kusurwa kusurwa za a ga mota mai mota sirki ta jami'an tsaro an ajiye ta. Duk da dai wani lokaci ne a ra'ayina yawan jami'an tsaro a cikin gari ba yana nuna tsaro ba ne ba. To amma dai shi kan shi wata alama ce da ke cewa akwai tsaron wannan abu. So kuma a Lome ɗin ne ma na haɗu da irin mutanen mu abokan mai 'yan gwagwarmaya. A nan ne nake tambaye ya suke ganin mulkin shi Faure Gnassingbé, tunda ka san cewa Lome tana ɗaya daga cikin ƙasashe kan gaba wurin kafa ita ƙungiyar ECOWAS, tunda shi Gnassingbé Eyadema da shi Yakubu Gowon su ne suka yi ruwa suka yi tsaki wurin ganin an kafa ƙungiya ɗin. To shine nake tambaye shi, ke cewa gaskiya irin mulkin, salon mulkin shi na Faure Eyadema ɗin ya sa kamar bai tare da ECOWAS irin nan, ya ma nuna ra'ayin shi game da ita waccan ƙungiyar ta AES. Kuma ba don komai saboda shi ma so ke kafa mulkin kamar sai Mahadi Ture, tunda kaga shi ma mahaifin shi ga da wurin mahaifin shi, kuma shi ma yanzu ya san ECOWAS kuma tana adawa da mulki irin na mulkin mallaka ko mulki na adawan bisa mulki. Saboda haka wannan ma ya nuna cewa ECOWAS suna da ƙalubale, saboda kusan in ka cire yawanci ƙasashen za ga ba 100% suke tare da ECOWAS ba. Mutanen da ƙasashen da zaka ce suke kan gaba ma suke tare da ECOWAS bai wuce Najeriya da Ghana da Gambia. So daga Lome shekarar sai na je kuma wani abin sha'awa, tun daga Kwatano nake hawan kamfanin motar sufuri ta kamfanin STM. Ina ji kamfanin mutanen Nijar ke da su. So nan ma Lome ɗin suna da branch. Saboda haka sai na je na hau mota daga Lome zuwa Accra, Ghana. Lokacin da na isa Accra, Ghana ma lokacin dare yayi, sai na samu wani ɗan acaɓa. Dama na yi booking a wani hotel a cikin Accra ɗin, Greater Accra ɗin. Kuma gaskiya duk da dare ne Accra ɗin ta burge ni. Wani abu da ya burge ni a Accra shine ni duk tun da na je ban ga an ɗauke wuta ba. Kuma a hotel ɗin ma da na sauka ni dai ban ga generator ba ko in ga alamar generator. Sannan kuma lokacin da muka fara shiga Ghana ɗin, mun yi tafiya gaskiya ta kai ta awa 1 irin farko farkon shiga Ghana ɗin. Musamman ina ji Tema ake ce ma wurin, kamar nan ne za a iya cewa industrial estate inda masana'antun su suke. Nan ma wannan abin ya ban sha'awa sosai yadda na ga Ghana tana so ta zama cibiyar masana'antu ta Afirka ta Yamma. Kuma kamar yadda dai mutane suka sani, ɗaya daga cikin abin da ya sa Ghana ɗin take so ta wuce wasu ƙasashe Afirka ta Yamma ta ɓangaren masana'antu har da batun wutar lantarki. So ɗaya daga cikin abin da ya burge ni kenan. A gine-gine da na gani, dogayen gine-gine da hanyoyi da gadoji da na gani a cikin Accra ɗin, gaskiya ba zama mamaki ba in aka yi la'akari da cewa Ghana ba ƙaramar ƙasa ba ce Afirka ta Yamma. Baya ga wannan kuma gaskiya na fahimci su mutanen Ghana ɗin suna da son al'umma, suna da son jama'a. Saboda ka san idan ka shiga gari, tun da in ka fara hulɗa tun daga mai tuka tasi ko mai acaɓa, kana iya gane yanayin yadda mutanen gari suke. Sannan kuma wani abu da ya ƙara sa na samu sauƙin al'amura a Ghana fiye da a ce Kwatano da Togo, Ghana suna jin Turanci, kuma akwai Hausawa da yawa a Ghana. Saboda haka yadda na zo Ghana sai na ji kamar ina Najeriya ne. Kuma a Ghana ɗin ma baya da ofishin jakadancin Najeriya da na je da ofishin ECOWAS, na yi ƙoƙari kuma na ziyarci wasu wurare na tarihi haka. Saboda duk ƙasar da na je ina ƙoƙari in fahimci tarihin mutanen ƙasar da tarihin ƙasa ɗin. To na je
Da Ghana ka ko shi ina?
To da Ghana sai na je Abidjan kenan. So daga Ghana ita ma wannan motar ta STM, ta kamfanin STM, wannan motar sufuri ta Safa bus, ita ce na hau zuwa Abidjan. To lokacin da muka je Abidjan ma da muka kwana kan hanya gaskiya, saboda motar da muka hau daga Ghana ɗin da daddare ta tashi. So ba mu isa Abidjan ba sai wurin ƙarfe 12:30 haka na rana. So idan ka fara shiga cikin Abidjan ɗin, farkon gari, kamar dai yawanci biranen mu na Afirka ta Yamma, sai ka rena garin sai ka ɗan shiga. Kuma gari ne wanda gaskiya an baka bi sannu ba kana iya ɓacewa, saboda gari ne wanda yake da ɓangare ɓangare kuma ba dunkule yake ba gaskiya. Sannan kuma akwai ɓangare da zaka ga cewa eh, nan ne zaka ga ainihin birnin inda ke akwai dogayen gine-gine, inda duk nan ne amma ofisoshin gwamnati suke a garin. So kuma akwai unguwanni na yaku bayi Da sauransu. To kuma wani abu da na kalubalen da na fuskanta a Abidjan shine batun yare, saboda gaskiya tun da na to ake ce mani Abidjan ba Hausa da yawa, ba a jin Hausa sosai. So ni kuma dama gashi ban iya Faransanci ba. Akwai dai Duolingo da nake amfani da shi ta waya. To amma Duolingo ta waya ba zai isa ba, ba zai wadatar ba kai magana da ɗan tasi ko ɗan acaɓa, saboda su Faransancin su ɗin ma kamar a ce local ne, broken ne, so ba dole ba ne su iya ma fahimta kai wanda za ka yi masu, musamman ga wanda shi ɗan koyo ne. To lokacin da na zo aka sauke ni a nan kamfanin sufuri na STM ɗin, na sha wahala kayan iya samun ɗan tasi ɗin da zai kai ni hotel ɗin. To amma dai daga ƙarshe kawai wani ɗan tasi na gani, na tsaya kawai na shiga. Yana tambaya ta, ya fahimci ban ji, kawai na ce mashi ai na ɗauko Google Map, na ce ni ban jin Faransanci, kawai mu wuce. Haka dai muka samu har muka je hotel ɗin da zan sauka. To dama lokacin da zan zo Abidjan ɗin, cikin mota wanda nake tare da shi wani ɗan Ghana ne. Shi kuma ɗan Ghana, ina ji baban shi ne ɗan Ghana, mahaifiyar shi 'yan Benin, kuma ya rayu a Benin, ya rayu a Ghana. Saboda haka yana jin Turanci, yana jin Faransanci. So lokacin da na zo na sauka a hotel ɗin, sai dama mun na anshi wayar shi, saboda na ma hira da shi game da yadda yake kallon ECOWAS da sauransu, mun canja lamba. To lokacin da na zo Abidjan na sauka hotel, sai na kira shi, saboda akwai wasu 'yan Abidjan, 'yan Ivory Coast wa'anda na sani sakamakon wata taro da muka haɗu. To su kuma ba su cikin Abidjan ɗin, ba cikin Abidjan suke ba. To suka haɗa ni da wani wanda shine zai ɗan guiding ɗina, nuna min wuraren da ya kamata in je. To kuma da na zo muka yi ta communicating da wancan, ya ce gashi nan, gashi nan dai, da ƙarshe ba mu haɗu ba. To dole na kira na ɗan Ghana ɗin, wani Faradi. Shi wani ɗan Ghana ɗin shine wan shekari da safe ya zo ya raka ni muka je wurare da yawa, ciki har da ofishin jakadancin Najeriya da ofishin ECOWAS da kuma wurare haka wanda na je.